Kai, ya sunanka ne kai kuma?
Mai gemu a makogaro.
Ka ce mene?
Mai gemu a makogaro.
To amma me yasa ake ce maka mai gemu a makogwaro?
Saboda shimfiɗarsa Allah ya mun baiwar gashi gemun tun daga nan hannan.
To wai gemun nan Allah ne ya fito da shi a wajen haka ko kuwa dai attachment ne siyowa kai ka jona?
Allah ne ya sanya gemun a haɓar, shi kuma Allah gwani ne wajen iya halitta.
Inye ɗan baiwa, amma kuma na ji an ce kai ma maƙiyin annabi ne ko?
Wai ba ma san annabi muka tsaye da gemu?
Oh, to amma kuma na ji an ce kai cikakken jahili ne, baka taɓa jan ayar Alƙur'ani daidai ba.
Na daɗe da gaya musu ni ba ni da sa'a sai Shehu Tijjani.
Ye, Allah mai gemu a makogwaro.
Yes.
To amma me dalilin ka na wannan kurin haka?
Domin na gano Shehu Inyasi ma almajiri na ne.
A'a, duk ba batun cika baki ba ne ba. Yi karatun mu ji.
Ihda yadayhi baina katifaiha.
Koma gida don ubanka, koma.
A'a Dr. Jaki, ba ruwanka, ka bar shi ya karatunsa. Kai mai gemu a makogwaro, karatu fa aka ce ka yi ba sare-sare ba, na ji kana ta kat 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 kat, yaƙi ake ne?
Wa idza kana Allah ta'ala qad qala laqad kafara Allahu alladhina qalu.
Eh? Ka ce mene?
Laqad kafara Allahu alladhina qalu.
Kai malam, natsi dai ka sake duba karatun nan da kyau.
Laqad kafara Allahu alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, fa kayfa biman qala inna Allaha huwa al-kufr.
Jahili, jahili.
A'a Dr. Jaki, malamin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ne fake magana. Mu je karatu.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-kitabi.
Koma gida don ubanka, koma.
Dr. Jaki, ka ban malamin Shehu Tijjani ne ya mana karatu mana. Mai gemu a makogwaro, sake duba ayan nan da Allah da kyau. Karanta.
Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi.
Shege, shege mai macaccen zuciya.
A'a. Kai, ina ga ta yiwu dai mu'jiza Alƙur'ani ce. Alƙur'ani bai da gwani. Yanzu mu koma maganan malamai, karanta mana abin da Imamun Nawawi ya faɗa.
Imam An-Nawawi ya ce ai hududuha, iyakar ne hududaha, iyakar ne hududaha.
A'a. Ka ce hududaha, ka ce hududuha. Daha ne ko duha?
Hududaha ko iyakar ne, iyakar ita ƙasa.
Kai, anya wannan karatun naka ba ci da ƙarfi ba ne ba kuwa? To yanzu dai yi mana wa'azi kawai, tunda karatun ya gagara.
Hana ni, an hana ka, an hana ki ani tabaghudi, anil mai at-tabaghudi ko.
A'a, to ya kake tambayan mu ne? Mu muke karantar da kai ko kai kake karantar da mu?
Ani tabaghudi, ani tabaghudi.
Kai maloho malamin Shehu Tijjani. Ɗauko takardun huɗuban nan. Tuna mana hadisin nan, me annabi ya ce?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To ka sake kife mu a kwando nan ma. Rasulullahi ne ko Rasulillahi?
المسلم.
Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, haka Ibn Baz ya faɗa, haka Albani ya faɗa, dukkan malamai suna suke tafiya.
Kai, mu ma bar hadisin nan. Gaya mana ayan nan da Allah ya umarni a yi salati, in dai ka santa gaya mana. Me Allah ya ce?
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Mala'ikatuhu? A wannan Ƙur'anin?
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Malamin Shehu Tijjani, to waye magabacinka akan wannan ruwayar?
Idan ka zo Imamu Suwidi, kowa da ya san waye Imamu Suwidi.
A'a, mu ba mu san wani Imamu Suwidi ba.
Kowa ya san waye Imamu Suwidi a harkar sufancin ma.
To mun ji Imamu Suwidi. Ga wata kalma nan masu rubuta maka huɗu ba suka rubuta ta. Karanta mana ita mu jiya take, me ma'anarta?
Fantasabtu lahu, sai na jingina zuwa gare shi na gaya masa nasabata.
Kai, anya malam ko dai kana da in'ina ne? Dan ci mana mutuncin Sa'idu mai kwano mu ji?
Sa'idu mai kwano. To ina ga mai fanteka ne. Wannan ba wai kwano ba ne kawai matsalarsa. Ka san in ba wuce ya ce an ɗebi rabin kwano, me yake nufi? Wani an ɗeban mara rabin kwano a wajen Bahaushe me yake nufi? A an sata. Yawwa. Ya samu me?
Taɓin hankali, an kwashi rabin kwano. To shi wancan fanteka aka ɗiban masa.
Shegen kaya, wato ashe in inar ba ta tashi sai ka tashi karatu, in cin mutuncin mutane ne ras kake yin sa. Lallai, malamin Shehu Tijjani ka cika maloho. Ga wata aya nan, karanta mana ita.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala az-zulumat wan nur.
Eh? Anzala zulumatu wan nur. A wani Ƙur'anin? Kai, malam, wai mutumin nan naku ya taɓa karanta Alƙur'ani daidai kuwa?
Na gaya maka ban taɓa jin wannan ya karanta Alƙur'ani daidai ba.
To gaskiya ni ma dai ban taɓa ji ba. Kana jin fa ayoyin nan gaba ɗaya ba wanda ya ja daidai.
Ni dai ban taɓa ji ba. Ya karanta Alƙur'ani lafiya lau, ban taɓa ji ba.
To wannan abun kunya har ina. Kuma yanzu haka nan Izala tana lissafi da shi a cikin malumanta?
Mutumin da baka iya karatun Alƙur'ani lafiya lau ba. Lafiya lau baka iya karanta shi ba, amma wai kai ka dinga kana abin nan.
Kuma kaga ɗan jahila wai shine malamin Shehu Ibrahim Inyass. Wai har daidaita kansa yake da Shehu Tijjani?
Mu yanzu abin da muke maka, muna yi maka, muna lazumta maka abubuwa ne. Ba na so na dinga fitowa mune maka gyaran Alƙur'ani. Sabida abubuwan da kake zuwa kake ci da buguzum da mutane, bai kamata mu tare maka dan abubuwan da kake dan samu ba.
To ci da addinin ma ai sai da ilimi ake yin sa. Ya tafi ya je ya faskare mana tun da gashi na Allah ya shi faskarere katan banza da shi. Malam Masussuka, kana jin yadda mutumin ne yake jan larabci larabci yana jan sa? Kuma wai malami ne a haka?
Duk larabcin da ya sai ya bata shi. Dan wannan larabcin da yake da zai sake je ƙasar Larabawa ya yi shi, wallahi sai sun mai ɗaurin rai dare, saboda kai rikita masa yare. Ina tabbatar maka, dan sun san shi kadai na ya rikita yaren gabaki ɗaya a duniya.